Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu wajen da ta raƙunƙume shi ta fasa wani gigitaccen kuka da kiran "Momi na". Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dan rintsa idanu saboda yadda kanta ya buge kirjinsa. A gigice ya dan kauce yana niyyar janye ta. Ta ƙara matsawa jikinsa tana raƙurƙume shi sosai tana kuka. Ya riƙo hannunta yana shirin ɓamɓare ta a jikin shi, amma ta riƙe shi gam. Mamakin ƙarfinta ya yi duk da ta kasance siririya matuƙa. Ganin yadda yake kokawa da ita ta ki tsayawa sai kuka take tana rirriƙe shi. Umma kam tsayawa ta yi kallon ikon Allah, ta kasa magana. A hankali ya waiwayo a gajiya ya dubi Umma ya narke fuska ya ce, "Umma, ki mata magana ta sake ni, kin gare ba wani abu na ci ba, duk ta sake gajiyar da ni." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ai yanzu fa dole sai ka yi haƙuri domin kai ta sani. Ba lallai ta yarda da ni ba, dole kai za ta makalewa Hamza." Fuska cike da alhini ya ce, "To ni yanzu ya zan yi da ita Umma? Ina so na je na ci abinci. Sannan na fita masallaci sallar isha'i, kuma kin san ƙarfe 9 ina da waya ni da Khalil." Umma ta sauke numfashi tana kallon Hidaya da ta lafiya jikin Hamza ta ce, "Lallaba ta za ka yi ta ci abincin, na tabbatar idan ta koshi da kanta za ta koma baccin." Ya dan girgiza kai, to shi ta yaya ma zai lallaba ta? Gaba ɗaya bai ma sanya zai yi ba. Ya kalli Umma duk a daburce yake, kukan Hidaya na damunsa. Duk ta jiƙa masa gabar riga da hawaye da majina. Kamar mai tsoron magana haka ya daure ya fara ambatar sunanta yana ɗago ta daga jikinsa. "Hidaya, ke Hidaya, tashi ki ji wata magana, kin ji? Za ki gun momin ki ko?" Tana ji ya ambaci momin ta, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi tana jijjiga kai har da murmushinta, fuskar ta duk zanen hawaye. Ya kalle ta yana riƙe hannunta. "Za ki je gun momi ko?" Ta kiɗa kai. Idan sakar mata murmushi ya ce, "Momi ta je anguwa, za ta dawo, in kuma bata dawo da wuri ba zan kai ki gunta, amma idan kina so na kai ki sai kin daina kuka, kuma sai kin je gun umma na ta baki abinci kin ci, kin ji ko?" Ya nuna mata umma. Ta waiwaya ta kalli umman, umma ta yi mata murmushi. Hidaya ta kau da kai ta kalli Hamza ta make wuya alamar ba za ta ba. Ya dan dafa kansa sannan ya dago ya kalle ta ya ce, "Ba za ki je gun umman ba?" Ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin sake fashewa da kuka. Da sauri ya girgiza mata kai yana ƙoƙarin zaunar da ita kusa da shi. Ta ƙi yarda sai na ne masa take, yana ji yana gani haka ta matse shi kamar za ta koma cikinsa. Umma dai tana ta kallon sa bata yi magana ba. Janyo plate ɗin dankalin yayi ya fara ɗebowa yana kai mata bakinta. Ba musu ta karɓa ta fara taunawa a hankali. Ya sauke ajiyar zuciya ya dubi Umma yana maraidaita fuska. Umma ta yi masa alamar yayi haƙuri na ɗan lokaci ne. Ya jijjiga kai ya mayar da hankalinsa kan Hidayan yana bata dankalin. Bata ci da yawa ba ta daina karɓa alamar ta koshi. Umma ta miƙe ta kawo ruwa ya karɓa ya bata ta sha, yadda ya lura ko kallon Umma bata sanyi. Da sun haɗa ido sai ta yi saurin kau da kai ta matsa jikinsa. Ko me yasa oho, ya dan taɓa baki. Kiran sallah ya fara jiyowa a masallaci, yana miƙewa sai ga Hidaya ma tsaye tana riƙo hannunsa. Ya rasa ya zai yi a lokacin. Umma dariya ta fara yi masa. Ganin duk ya ruɗe yarinya ta nane masa. Da ƙyar ya zaunar da Hidaya ya fara share mata hawayen da yake zubo mata. Ya tausasa murya yana kallon ta ya ce, "Hidaya, ki zauna wajen Umma, yanzu zan dawo masallaci za ni in yi sallah, kuma zan yi addu'a umman ki ta dawo da wuri ko?" Ta ɗan yi shiru sai kuma can ta ce i. Ya ji daɗi har yayi murmushi ya ce, "Ko in baki waya ta ki game, kin iya game?" Ta yi magana da sanyin murya, "Ina iya, ina yi da wayar momi na." Ya fara ƙoƙarin zaro waya a aljihunsa yana dariya. "Da kyau Hidaya, bari na baki toki, yanzu zan dawo, ba zan jima ba, kar ki kuka kin ji?" Ta girgiza kai. Ya kamo mata game ya miƙa mata wayar, ta haye kujerar ɗakin har da kishin gidawa. Ta fara buga game tana dariya. Mamaki ya kama shi ya tsira mata idanu yana murmushi. Haka kawai ya ji daɗin ganin yadda take farin ciki. Umma ta yi sakato ganin yadda ya shagala da kallon Hidaya. Har za a tada sallah a masallaci. Sai da ta yi masa magana sannan ya ankara, kunya ta kama shi. Da sauri ya juya ya fice daga falon domin tafiya masallaci, ya bar Hidaya na ɓangalar dariya. Bata lura da batarsa ba. Lokacin da ya dawo gidan sai ya tarar Hidaya har ta yi bacci, ga wayar nan a gefenta. Ita kuma sai bacci take yi. Umma na zaune tana cin abinci daga gefenta.
Zama ya kusa da Umma ya tsoma hannu cikin kwanon suka ci gaba da cin abincin tare. Ya yi loma ɗaya sannan ya kalli Umma ya ce, "Wannan 'yar rigimar har ta yi bacci kenan." Umma ta girgiza kai ba ta yi magana ba, sai a sannan ya tana da gargaɗin Umma akan magana idan ana cin abinci. Saboda za a iya ƙwarewa, hakan ya sa ya shiru suka ci gaba da ci. Lokaci-lokaci yana ɗaga kai ya kalli Hidaya har suka kammala cin wanda ke gabansu. Umma ta nemi a daɗo ya ce ya ƙoshi. Ya tattara kwanukan ya fita da su yawan ko hannunsa. Ya ɗan jima suna hira da Umma duk akan Hidaya, sannan ya kalli agogo ya ce, "Umma, bari na gudu ɗaki na, kar Khalil yayi ta jira na ban kira shi ba." "To Hamza, Allah ya tashe mu lafiya, bari na kai Hidayan cikin bedroom. Allah da ya sa kar ta farka cikin dare ta yi kuka," Umma ta ambata tana niyyar miƙewa. Hamza ya amsa da "To amin Umma." Yana kallo har Umma ta cicciɓi Hidaya duk da bata da wani nauyi saboda sirantakarta. Suka wuce bedroom, sai da ya ga shigewarsu sannan ya sauke numfashi ya girgiza kai. A salube ya fice daga falon zuwa ɗakinsa. Sai da ya kammala komai na al'adarsa, kama daga wanka zuwa shirin bacci da silifan dress masu kyau. Sannan ya nemi waje ya zauna ya lalubo wayarsa da Hidaya ta jefar a falon Umma. Sunan Khalil ya kamo wanda ya rubuta "Jinin jikina". Flashin ya yi a lambar wadda ta kasance ta ƙasar waje, minti 2 wayarsa ta fara ruri alamar Khalil ya kira shi. Ya yi murmushi yana jin wani sanyi a kansa, sannan ya ɗaga wayar ya sallama da ƙayatacciyar muryarsa. Daga can Khalil ya sauke numfashi cikin cewa ya fara magana. "Wai yau ina ka shiga ne aboki? Saura kaɗan fa na rusa kuka saboda rashin jin muryarka a kan lokaci." Hamza ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Wani irin kuka kuma Khalil?" "Wallahi wasu abubuwa ne yau suka yi min rubdugu, sai hamdala kawai. To ya kake, ya karatu?" Khalil ya amsa cikin shagwaba tamkar mace, "Ga nan dai kai aboki, rayuwar da babu kai a cikin ta ai lami ce. Nan ɗin babu wani daɗi sai haƙuri kawai." Hamza ya murmushi ya ce, "To yaya za a yi, kowa da inda Allah yake ijiye shi ya tsara masa rayuwa. Baya yiwuwa dama mutum ya samu duk abin da yake so. Khalil, ka ƙara haƙuri akan wanda kake yi, gani nake yi kawai ba ka yi ba, amma kullum muna jin muryar juna. Kuma kullum kana raina, daidai da saƙon ɗaya bana mantawa da kai." Khalil ya ajiyar zuciya har Hamza ya jiyo shi, a hankali ya magana. "Shikenan aboki, na haƙura tunda babu yadda zan yi da daɗi. Wai ina Umma ne, ko har ta kwanta?" Hamza ya amsa. "Ita kwanta, da yake ta yi azumi duk ta gaji ne." Khalil ya ce, "Aboki, kuna ta azumi kai da Umma kuna samun lada. Ni kuwa na kasa daurewa na dinga na Litinin da Alhamis ɗin nan, gashi yana da falala sosai ko?" Hamza ya murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa, za ka daure ka dinga yi, yana ƙara lafiya sosai ga jikin ɗan adam. Yana durƙusar da zuciya, domin yawan ƙoshi da abinci yakan gadarwa zuciya girman kai da saƙama daga fala. Amma zama da yunwa na wani lokaci kan haskaka zuciya ta zama mai taushi gami da gusar da ƙeƙashewarta. Ta zama killatacciya da tunani da zikirin Ubangiji. Sannan azumi kan ƙuntata magudanar jini waɗanda su ne magudanar shaiɗan a jikin ɗan adam. Na gode aboki, haƙiƙa kai ɗin wani ɓangare ne na jikina. Allah ya bar mu tare, ina son ka Hamza." Hamza ya gyara kwanciya yana runtse idanu sannan ya ce, "Na fi son ka Khalil, ka yi min abin da na san ba zan manta da kai ba. Ka yarda da ni, ka amince da ni, na zama wani sirrin ka, kai na daban ne a rayuwata Khalil. Komai kake so idan har ina da shi zan maka." Khalil ya yi murmushi ya ce, "Ina jin bacci duk da ban gaji da jin muryar ka ba. Me za ka faɗa min wanda zai haskaka zuciyata aboki na gari?" Kai tsaye Hamza ya ce, "Sai dai in maka nasiha, nasiha akan tsoron Allah, wadda aka yi mana ranar Juma'a yayin huɗuba a masallaci." Da sauri Khalil ya ce, "Eh, ina so aboki, ni ma ka yi min." Hamza ya yi murmushi ya ce, "Ina yi mana wasiya da ni da kai da mutanen duniya akan mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine matattarar dukkanin alkhairi gaba ɗaya. Babu wani alkhairi na nesa ko na kusa ba ce tsoron Allah yana zaburarwa a kansa. Khalil, babu abin da yake riƙe tsoron Allah ya kafe shi kansa a zuciyar mumini sai yawan ambaton Allah a kowane lokaci, a kowane hali, don haka babu makawa a dawwama akan zikirin Allah da tasbihi tare da godiya ga Allah, ko domin mutum ya samu ya murkushe abokan gabarsa guda biyu, shaiɗan da san zuciya. Ina fatan wannan wasiya za ta shiga zuciyar mu Khalil, kuma mu zama daga cikin masu aiki da ita. Zuciyar Khalil ta yi sanyi, hawaye ya zubo masa sosai, ya ji maganganun Hamza sun ratsa shi. Shi yasa ya dinga yi wa Hamza godiya mai tarin yawa kafin suka yi sallama da juna, zuciyarsu cike da kewa.
Hamza ya gyara kwanciyarsa domin ya ɗan samu ya rintsa ko domin ya samu tashi tsakar dare ya gabatar da ibadarsa kamar yadda ya saba. Karfe 2 na dare ya farka bayan ya shiga toilet ɗin ɗakin, sai ya tsarki, sai ya ɗauro alwala. Sallolin nafila rafa'a 12 ya gabatar bayan ya idar ya karatun Alkur'ani. Sannan ya addu'o'i masu tarin yawa har ya samu kansa da yi wa Hidaya addu'a ta fatan alkhairi da samun sassauƙar rayuwa a gidan marayu. Hakanan ya yi wa mahaifiyarta addu'a akan duk inda take Allah ya tsare gabanta da bayanta. Sai wajen ƙarfe 3:30 sannan ya koma barci. Bai jima da kwanciya ba aka fara kiraye-kirayen sallah. Haka ya miƙe bacci cike fal a idanuwansa, ya ɗaura alwala, ya yi raka'atan alfajir. Sannan ya buɗe ɗakinsa ya fito. Har ƙofar Umma ya je ya ɗan bubbuga mata, bai jima ba ta taso ta buɗe tana mutsatsaka idanu. Yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Umma, barcin bai ishe ki ba ne? Gashi har za a tada sallah a masallaci." Ta yi hamma ta dube shi ta ce, "Ashe har lokaci ya tafi haka, bari to na yi hanzarin ɗaura alwala. Masallaci za ka tafi ne?" Ya amsa yana gyara zaman dadduma a kafaɗarsa. "I Umma, masallaci za ni, da fatan dai 'yan rigimar nan ba ta hana ki bacci ba." Sai murmushi ta ce, "Wai Hidaya, ai yadda ka san matacciya saboda bacci, ko motsawa ba ta yi ba. Baccinta take cikin kwanciyar hankali wallahi." Ya jinjina kai yana jin daɗi sannan ya ce, "Alhamdulillahi, na ji daɗin hakan Umma. Ina ta fargabar kar ta yi miki kuka, ashe ita baccinta ma ta sha. Lalle ta kyauta da bata wahalar min da umma na ba." Umma ta yi murmushi, ya yi mata sallama ya wuce masallaci. Ita kuma ta koma bedroom domin sallatar asubahi. Ya daɗe a masallaci yana lazumi sai da gari ya fara haske sannan ya dawo gida. Ya koma ɗakinsa ya ɗan kwanta. Bai ma san lokacin da barci ya sake ɗauke shi ba. Ƙarar kukan Hidaya ne ya farkar da shi, ya miƙe yana salati da addu'ar tashi daga barci. Da ƙyar ya miƙe ya faɗa toilet ya brush ya wanke fuskarsa sannan ya fito. Bai zauna ba sai ya wuce tsakar gidan inda yake jiyo kukan Hidaya. Tana tsaye ɗaure da towel a jikinta da alamun wanka Umma ta yi mata, fuskar ta ta ƙara haske sosai. Sai dai idanuwanta sun sauya kala, duk sun yi ja saboda kuka. Sai shashshekar kuka take yi, bata kula da shi ba har ya ƙaraso bayanta. Lokacin Umma ta fito daga falonta da man shafawa a hannunta. Tana ganin Umma ta fito ta kuma fasa kuka kamar wadda aka ciza. Ta juya da sauri tana kuka kawai sai ta yi arba da Hamza yana ƙarasowa. Ta ja wata ajiyar zuciya ta tafi da sauri ta riƙe shi tana kwantar da kanta a jikinsa. Ya tsaya sakato suna kallon juna shi da Umma. Umma ta yi murmushi ta nufo su tana cewa, "Yauwa, ai gara da ka taso tun da ta tashi take neman ta. Tana kuka da ƙyar ta yarda na yi mata wanka. Nayi na yi mu shiga ciki na shafa mata mai ma amma ta ƙi, shine na shiga na ɗauko na shafa mata a nan kawai." Ya murmushi yana riƙo kafaɗin Hidaya ya raba ta da jikinsa, sannan ya tsugunna gabanta ya kai hannu ya share mata hawaye. Ita kam sai ƙoƙarin ɓoye fuskar da take a jikinsa, ya ƙi bata damar hakan. Ya dubi Umma fuskarsa da jimami ya ce, "Na rasa yadda aka yi yarinyar nan ta sanna haka Umma. Daga haɗuwa da ita jiya ta yi min wani mungun sani kamar wanda muka shekara." Umma ta ƙara sakin murmushi ta jawo kujera 'yar tsugunno ta zauna. Sannan ta dubi Hamza da Hidaya ta lafiya a gefensa ta ce, "Ai dole ne Hamza, kai fa kana da shiga rai. Nan da nan da mutum ya yi maka gani ɗaya yake jin ka ka kwanta masa a rai. Kuma ba wai don kai ɗin ɗana ba ne nake faɗin hakan a kanka. A'a, kawai gaskiya na faɗa, kuma kai kana da farin jinin yara. Kaga dai yadda yaran layin nan suke cika gidan nan saboda kai. Ko dan nasiha da tarihin annabawa da kake musu kulle yaumin. Hidaya kuma tilasta makale maka tun da kai kaɗai ta sani a halin yanzu. Ni wallahi har tausayinta nake ji yadda za ta yi rayuwar gidan marayu. Ga ta ba wata isasshiyar lafiya ce da ita ba, rayuwar gidan marayu kuma ba wata gamsasshiyar kulawa za ta samu ba. Saboda ciwonta ina buƙatar kulawa gaskiya. Na ga yadda maman Salma take fama da Salma akan wannan cuta ta sikila. Wallahi Hamza, ina tausayawa waɗanda Allah ya jarabta da wannan cuta mai wahalar da numfashi." Ya sauke numfashi duk ransa a jagule, ba komai ya sa hakan ba sai wata gingimemiyar kewar Hidaya da ya fara ji a ransa. Sai ya ji baya son rabuwa da ita kwata-kwata, amma ya zai yi? Tilas ya rabu da ita ya cika umarnin mahaifiyarta. Tausayinta yake ji sosai, jinta yake a jikinsa, tana yawo tamkar wadda suka fito ciki ɗaya. Ita kanta Umma ta fuskanci halin da Hamza ya shiga, kuma ita ma tuni ta fara jin kewar rabuwa da Hidaya. Duk da Hidayan ba wani sakin jiki ta yi da ita ba, amma tana jin ta a ranta sosai, tamkar diyarta. Lokaci guda ta ji ta zauna a zuciyarta daram, da wayo da dabara sannan Hidaya ta yarda Umma ta shafa mata mai.
Sai da Hamza ya bata wayarsa ya ce ta riƙe masa, zai je ya yi wanka ya dawo. A haka Umma ta shirya ta, sai ta rasa kayan da za ta saka mata. Hakan ya sa ta jira har Hamza ya kammala shiryawa cikin shadda fara tas mai aikin blue ɗin zare. Ya tada sumarsa da ta ɗan fara taruwa. Ya fito sai kamshi yake zubawa, ya yi fes da shi. Ainihin zatin kyawunsa ya daɗa fitowa. Ko Hidaya sai da ta bi shi da kallo, kuri har ya iso gabanta ya tafa hannayensa daidai fuskarsa, sai ta ɗan firgita kaɗan, sai kuma ta fashe da dariya. Har jerarrun haƙorinta suka bayyana, kawai sai shi ma ya tsinci kansa da dariya yana kallonta. Lokacin Umma ta fito daga bedroom tana wa Hamza magana. "Hamza, yaya za a yi ne? Hidaya ta yi wanka babu kayan sakawa." Ya dago ya dubi Umma har lokacin fuskarsa da walwala ya ce, "Ai ina jin kayan cikin jakar nan fa kayanta ne, amma dai duba ki gani, Umma." Umma ta girgiza kai tare da komawa ɗakin ta sungumo jakar ta fito da ita. Zama ta yi ta zuge jakar tana duba kayan, sai ta tarar duk kayan Hidaya ne masu kyau sosai kuwa. Yawanci 'yan kanti ne, dogayen riguna da riga da skirt. Sai lace da atamfa da shadda har ma da materials. Su kan ba su da yawa, ga takalma wajen kala shida, sai yarurruka da sarƙoƙi da abin hannu da ribbons iri-iri na gayu. Ga ƙananan fan daidai jikinta. Umma ga ta tsirawa kayan idanu tana mamaki. Gaskiya duk inda Hidaya ta fito daga gidan arziki ta fito, domin a cikin sarƙoƙinta har da sarƙar gwalgwala biyu. Kuma manya ne ba laifi, hakan ya sa ta tasa kayan a gaba ta yi shiru kawai. Shi kam Hamza yana can hankalinsa na kan Hidaya da ya kamo mata katun a wayarsa tana kallo. Tana dariya yana taya ta. Sai can ya waiwayo ya dubi Umma ya ga ta yi kasake da kayan a gabanta. Gyara zama ya ce, "Umma, babu kayanta a ciki ne?" Ta sauke numfashi ta ce, "Tun ma kayanta ne a ciki fa." Ta Umma, ɗauko mata guda ɗaya ta saka kawai sai ta yi breakfast. Kar ta ta zama da towel a jikinta, ya faɗa a sanda yake ƙoƙarin mai da hankalinsa kan Hidaya da take ta nuna masa wayar hannunta tana cewa, "Kalli ka ga." Umma ta zaro mata wani ɗan dasheshen material ja mai duwatsu. Ɗinkin doguwar riga ne mai kyau da flowers milk a jiki. Ta ɗauko mata takalmi milk color da sarka, sannan ta yi mata magana akan ta taso ta sanya kaya a jikinta. Ita kam hankalin tana kan waya har sai da Hamza ya sake yi mata magana. Sannan ta waiwayo ta kalle shi ta kura masa idanu. Ya sake maimaita mata maganarsa. "Ki tashi ki sanya kayanki, ko ba kya so mu tafi na kai ki wajen momin?" Sai ta jijjiga kai ta ɓata fuska, ya zaro idanu ya ce, "Ba kya so ne? Me yasa hakan, Hidaya? Ni ma ba za ni ba tunda ta gudu ta bar ni," ta faɗa da shagwaba. Yayi murmushi ya ce, "Ayya Hidaya, ki mata afuwa kin ji, wani uzuri ne yasa ta fita barki. Ki yi haƙuri." Ta ɗan yi shiru sai can ta kalle shi ta riƙo hannunsa ta ce, "Amma dai idan ka kai ni kai ma za ka zauna a wajen momi ko?" Ya kalli Umma kirjinsa ya buga, Umma ta yi murmushi tana kallonsa, sai ya girgiza wa Hidaya kai ya ce, "A'a Hidaya, ni ma zan dawo wajen Umma ta ne mu zauna tare ni da ita." Bai aure ba ya ga hawaye ya fara sintiri a idanuwanta, ta fara buga kafa tana kuka. Wai ita in dai ba zai zauna gun momi ba ita ma ba za ta tafi ba. Hankalinsa ya tashi ya rasa ya zai yi, gashi baya son kukanta. Da ta fara kuka yake neman nutsuwarsa ya rasa. Ya kalli Umma idanuwansa sun fara soyawa ya ce, "Ya sanya Umma?" Ta yi ajiyar zuciya ta jawo Hidaya ta rungume ta. Abin mamaki sai bata ki ba ta kwanta lif a jiki. Umma tana ajiyar zuciya da hawaye, Umma ta dinga shafa kanta ta kalli Hamza ta ce, "Hamza, na lura yarinyar nan tana son ka kuma ba ta son rabuwa da kai." Ya shafa gashin kansa da ke kwance yana kyallin gyara, fuska babu walwala ya ce, "To ya za mu yi Umma, haka nan za ta yi haƙuri mu rabu." Bai ƙarasa ba ya ji muryarsa ta yi rauni, da sauri ya miƙe ya fice daga falon. Hawaye na cikowa idanuwansa. Umma da ta hango damuwarsa sai ta ji duk ba daɗi. Ita kanta ba ta son rabuwa da Hidaya ko kaɗan, musamman yanzu da take kwance a jikinta. Sai take jin ƙaunarta na ratsa ta. Da ƙyar Umma ta daure ta dinga lallashin Hidaya har ta yi shiru. Kayan da ta ɗauko mata kam ƙin sakawa ta yi, wai ita irin kayan yaya Hamza da ta saka. Umma ta dinga dariya ta ce, "To banda abinki Hidaya, ina mace ina sa kayan maza." Kai sai Umma ta ji Hidaya ta fara koro zance. "Ai Umma, akwai kayana kalar nasa a nan, ni dai su zan saka mu yi iri ɗaya kin ji." Haka tilas Umma ta burkice jakar, sai daga can ƙasa ta ci karo da wasu 'yan kanti riga da siket, rigar fara mai tutoci blue, sai siket ɗin kuma blue color. Hidaya ta dinga murna ta ɗauki kayan ta saka da kanta. Umma ta ɗauko mata wata farar hula ta bata ta saka, a jelan gashinta duk sun bazu kafaɗinta, sai ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Sai a lokacin ta fara cigiyar Hamza, Umma ta ce, "Yana ɗakin sakila, Je ki kirawo shi ya zo ku yi breakfast. Hidaya ta yi tsalle ta tafi da gudunta, Umma tana nuna mata ƙofar ɗakin. Umma ta yi murmushin ganin yadda Hidayan ta fara sakewa. Ta shige kicin domin fito da kayan breakfast ɗin.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.